Akwai wani abu da yake faruwa a TikTok ɗin nan da ni abun ba na ganewa, ba ya yi min daɗi. To, mutum dai ajizi ne, kuma dukanmu a flesh ne a cikin jikinmu. Anything can happen, anything can occur at any moment. To, ban ga me yasa no reason, abin da reason ɗin da zaka ga ‘yan uwarka ta yi mistake ne da a lokacin da take yi bata san mistake take yi ba, sai bayan ta yi shi ta gama, still bata san ta yi mistake ba, sai da abin ya fito fili mutane ana magana a kai, sannan take fahimtar she really did a mistake. Da kai kana mace za ka dinga cewa a kira ka a yi ma DM, kana da mistake ɗin da ‘yan uwarka sai za ka tura mishi. This is bullshit and this is wrong, very very wrong. Duk wata mace da ‘yar uwarta mace ta yi kuskure ne, domin ta san da ta san a lokacin in abin ya fito it's going to be blame on her, wallahi ba za ta yi ba. So kaga mistake ta yi kenan, kuma mistake ɗin da ba zai taɓa samun gyara ba. Maimakon mu learning from that, sai kai ka dinga cewa aini abu ne na bariki, zan tura zuwa gobe, duk wanda na turawa wawa. This is very very un okay, ba kyau, saboda kai kana duniya, lokacin da kake duniya baka mutu ba. Shi yasa ba a yi wa gurgu dariya ko ba a yi wa mai nakasa dariya, saboda kai baka mutu ba, ba ga mai maka halitta ba. Understand? Dan kuma idan baka mutu ba, ba yi ga mai maka halitta ba, me yasa kai zaka ga dan uwanka yayi mistake dan kana dariya wa mistake din da yayi? How sure are you kai gobe you are not going to do the same mistake kawarka ta yi? This is rashin exposure. Rashin exposure ne ƙawarka ta yi mistake da kana mishi dariya da mistake ɗin shi da ya yi, kai baka sani ba ko you are going to do worse, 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 worse than that wanda ƙawarka ya yi. Dan Allah mu dinga duba abu sosai kafin mu yi. To fine, yanzu da kuka turo tsiraran nata, dan Allah akwai bankin da aka biya ku kuɗi ne? Da kuka turo tsiraran yarinyan nan, akwai bankin da aka baku kuɗi ne? Ni ban gani ba, dan duk irin wannan fact ɗin bana cikin shi, bana gani. Kawai dai abin yana min zafi, yanda kuka san in gallaza wa kaina cizo, haka nake jin zafin abin nan. Actually ma a kwance nake, bani da lafiya, amma da na ji duk irin wannan abin yana faruwa sai da na tashi. Mutane, ku dinga gudun tsoron Allah, ku dinga gudun tsoron, ku dinga jin tsoron Allah, ku dinga jin tsoron Allah, ku dinga jin tsoron Allah. Mutane, ba kwa gudun abin da Allah zai iya yi da ku kuma. Ko ku ba ku san shi Allah baya son haka ba? Fine, she did what she did. Ita tsakaninta da Allah ne fa. Sai Allah ya yafe mata, kuma laifin nata ya koma kanku. Me yasa kuke yin haka ne? Me yasa kuka da mugunta duniya ne? Eh, ba ku da tausayi ko fa mata ne. Yarinyar nan tun da nake a TikTok ɗin nan ban taba ji ta ce kala ba, ban taba ganin ta ta yi wani abu ba. Anyway, ni ban san ta ba, ban taba ganin ta ba, ni ba shiga harkan mutane nake ba. Ba na tsani abin da za a yi wa mutum a kaman idearin mutum ko idearin Allah akan mutum. Tsakaninta da Allah ne. Me yasa kai zaka shiga har ka fito da bidiyon ta kana terere da shi, kana yawo da shi, kana kai ka daura akan menene, akan YouTube, ka yi kaza? Fuck you and YouTube. Me yasa ba ku da kirki ne? Kai namiji ne, in baka ba wannan ba zaka hayu. Kana da uwa, kana da uba, kana da kanne, kana da yayye, anything can happen on them. Baka jin tsoron Allah, baka jin tsoron abin da zai je ya dawo. Me yasa ba ku da mutunci gaba ɗaya gaba ɗaya ne? Me yasa ne? Kuma ke yar uwarki mace ki dinga cewa wani yau da gobe ne kawai zan gama turawa, har kina faɗa with joy a ranki. Ku mutane ne dan Allah ko dabbobi? Ku mutane ne ko dabba?
Abin da kai ka gani ya kamata ka ɓoye, ka fito kana hauka, kana ka tura, ka yi waye. So dan Allah dan Annabi, yarinyar nan da ka tura, da kuka tuttura daga shekaran jiya, ta mutu? Ta mutu? Ina tambayan ku. She's very okay. Wannan kuma kanku kuka yi wa. Allah baya so a tozarta mutum. Kun ga wannan tozarcin da kuka yi mata, quite sure ta yi rashin gaskiya, saboda abin da ta yi, ita ma kanta da ta san is going to be like this, ba za ta yi ba. Kuma dukanmu mutane ne, we have flesh on us. Anything can happen at any moment. Duk lokacin da Allah ya ɗaura wa mutum jidali ko azal ya hau kan mutum, komai sai iya faruwa. Why? Tsiraicinta ne fa. Ku bacce mana ita da Allahnta, Allah ya yi mata judgment irin nashi. Sai ku dinga ɗaukan judgment a hannunku, sai ka ce Allah ya aike ku ku ɗauka. Ta mutu yarinya? She's very okay. Kuma ku da kuka dinga tutturawa, dan manzan Allah, nawa kuka yi a cikin cinikin tutturawa? Saboda kaman kun sissiyar ne ko? Nawa ne riban ku? Nawa kuka yi? Kuma duk ɗan kutuma bura uban da ya ce zai bani ansa, sai na ci kutumar uban shi. Ni ba na yin faɗa, amma ba na son rashin gaskiya. Duk wanda ya ce zai tare ko zai mun magana, har inda kake sai na to na ci uwarka. Saboda ni ba na son rashin gaskiya, ba na faɗa. Duk inda kuma aka ga na yi faɗa, in mutane suna gurin, sai mutane sun dare, sai sun gudu. Saboda ni faɗa na ba na mutane ba ne. Haba, me yasa muke yin haka ne? Kuna ya mace, ku dinga posting mace, kuna cewa eh, zan kuma postawa daga gobe na rufe, sai ka ce a dashi. No, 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 no. Rashin class ne wannan, rashin exposure, rashin abin yi. Because in kana da abin yi, ka je ka wahala, ka gaji, ka zo ka wargaje a guri ɗaya, ba za ka yi tunanin wani tsiraici ko wani waye na wani ba. Mutane, ku dinga lura don Allah. Duniyan nan ba mu zo zama ba, ba mu zo zama ba. At any moment we can live. Shi yasa ba ni da kawa, ba na son kawan ma, ban da aboki, ba na son abokin ma, ba na son kowa ya rabo ni, saboda duniya mugunta yayi yawa. In an ga ka canza kaya yau, jira ake a tozarta ka, a buɗe ma tsuniya a duniya. Saboda kowa yana da wani laifin shi da yake yi tsakanin shi da Allah. Wanda ya gane ne zai gane wannan abin da nake yi laifi ne, Allah ka yafe min, na daina. To why? Why? Kuna ta yawo da bidiyon kamar kuna sayar da fim. Sai ku yi magana, kai DM dina zan tura muku. To in kuka tura, for God's sake, kuɗi aka baku ko adashi kuka karɓa?
Haba, maza ma kuna da laifi. Na rantsa har da Allah, maza kuna da laifi. Namiji ne fa yanzu nan fa zai kira mace, ba zai kira mace ɗaya ba, zai ce ki nemi ƙawarki ku zo tare, ko kuma a'a, ki je, in ba ki da ƙawa, ni zan nemi wata in haɗa ki tare da ita. Yanzu ya ce shi ba zai ci mace ɗaya ba, sai ya haɗa mace ku sun kai biyu. Wani irin azzakari ne da kai? Eh, wani irin azzakari ne da kai? Banci yara kun je ka haɗa su, sai ka je ka sa su wai wai su fara lesbian. Wannan ta kama wannan, wannan ta kama tsotso, wannan ta shagin wannan, wannan ya kama wannan kaza, suna shan wannan kaza. Wannan a wannan ɓangaren, wallahi hada laifin maza. Hada laifin maza, saboda yanzu maza wallahi su suke ɓata wasu matan ma, na rantsa har da Allah. Ita kuma mace tana tunanin idan bata yadda ba, ba za ta samu biyan bukatun ta ba. Sai ta yadda. Ta zo a haɗa ta da shirgegiya. Wata ba ka ga tana maka warawa bayan da za ka yi, sai ka daure ka ta sha mata nono. Akan me? Dole ne? Wallahi ban yi. Hada laifin ku maza. Wallahi hada laifin ku. Kuma wani mijin ga yan buroba duk ba su ya gaba cinye musu abin nan. Wani ma gaba shi gaba ba zai iya mu matan nan komai ba, amma dan masifa wai dai shi dai ya gansu a gaban, ya gan shi ya ga matan nan a gaban su. Haba. Duk kun dora mutane masifa, ba irin masifa na ba. Sannan yaran nan ka je ka haɗa su suna wannan abin, kuma ka je ka musu bidiyo.
Duk sun fita hayyacin su, sai shashayen juna suke ta yi. Hai! Allah, mu kan gamu gare ka. Allah, kai mana wannan maganin masifa. Gaskiya wani abin ya haramta, bai da kyau. Ya haramta. Sannan ku kuma wanda ake saka, wanda ake tura muku bidiyo din, tsakani da Allah ya kamata ku riƙa lura kuna abin nan, bai da kyau. Bai da kyau. Haba mana. Ka sani ko mun yaya ne, in baka da ƙannaye, wata ran wata ran wata ran zaka haihu. Zaka haihu. Idan kai ma yar wani, idan kai ma yar wani haka da wallahi sai an maka. Wannan dole ne fa. Wallahi sai ya faru a kanka. Jama'a, ya kamata mu gyara halayenmu. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, tura tsiraici bai da amfani. To ka gani me ka gani a ciki? Ni ba abin da ke damuna, wai sai ka ga mun wani miji wai sai ce wai tura mu. Wai ka zan tura maka? Wai tura mun mana. Ni kai kuma fa. Ko kuma mutum ya kira ka bidiyo wasu ce buɗe mun, in buɗe maka, kai mai sa ba za ka buɗe naka ba? A nan wuri ya kamata mutane su dinga hankali fa. Wai buɗe mun. In na buɗe ma uwarka za ka yi mun.
Wata wannan masifa da ta same ku ba wacce nake tausayawa, saboda ba kwa alhini, ba kwa da na sani. Ba wacce take da kunya. Na yarda cewa cikakkun yan bariki ne ku, cikakkun yan kwalta. Ni ban ma yarda cewa kuna da iyaye ba. Saboda ba kwa da na sanin abin da kuka aikata. Wacce mai kira doron na ruwan ma fitowa take ko ba ta da aiki sai habaice habaice. Ba ku da kunya ko musƙala zarratin? Yanzu wannan masifar inda ɗan industry ne, ɗan fim, wannan masifar ta same shi, da tuni yanzu ana Safa da Marwa. Da yanzu ana nan ana ɗauki ba daɗi. Wallahi da duk wani inda ɗan fim yake yanzu ya bar garin nan. Kai ƙasan ma ka tuni yanzu kamar da Ghana da Niger ta cika. Ta yi ɗaukar baƙi, ta yi ɗaukar harama. Mu ko da muke ‘yan bayan fage, ‘yan ba ruwanmu, da tuni yanzu mu ma ba ma gari. Amma ke da ike ke tinki ya ce uwar tambele, ba abun ma da ya dame ki. Kina ma kamar ma ke da kanki ma fi take posting ɗin kayanki. Saboda kin ɗaurewa bariki gindi. Dole sai kin sai gida da mota. Dole sai kin yi fake life. Dole sai kin iPhone 16. Duk suturar da ta zo sai kin yi ta. Ba dan komai nake yafa gyalen nan ba, kuke gani da gyalen nan kamar shashasha. Ina sani saboda kan in yi fake life. Wallahi al'azimu ina wata ɗaya, wata biyu, wata ɗaya da rabi a gida ban fita ba. Duk wannan isan da yawa cewa ake ma ni ba 'yan Najeriya bace, a Saudi nake. Da yawa wani ma cewa yake yi ba 'yar Kano bace ni, ina nan ƙwaryar Kano. Ba za ka, da wuya ka ganna a layi, da wuya ka ganna a kan titi. Saboda na san na bar baya, kuma ina burin zan samu gaba. Iyaye ne suka haife ni. Ko ba don komai ba zan ji kunyar duniyar nan in ban ji kunyar kowa ba ma, in ban ji kunyar Ubangiji na ba. Wannan wace irin masifa ce wannan? Akwai wannan ya ce min ma, akwai wani ɗan tinkiya ma ce min ya ni ban waye ba, saboda bai ganna a jibgegiyar mota ba, bai ganna a katoton gida ba mai AC, bai ganna kullum ina Safa da Marwa a hotel ba. Ku dole sai kun yi packaging, dole sai kun yi fake life. Ina riban wannan masifar da kuka shiga? Wallahi mu mata ba mu yafe muku ba, kun ci amanan mu. Maza ba sa wannan masifar, maza ba sa wannan ɗimuwar. To ko mijinki da kika san cewa raya sunna kika je ike mai wannan masifar? Ko mijin aurenki ai akwai kunya. Akwai ƴan sakaye sakaye da zaki dinga ɗan ɓoye ɓoye kina ɗan noƙe noƙe. Kunya ai adan mace ce wannan. Wallahi ba mu yafe muku ba wannan abin da kuka mana, wannan kaddara ku kuka siya wa kanku. Saboda ba kwa nadama, ba kwa da na sanin abin da kuka aikata.
Allah ka raba mu da mummunar kaddara, amma wannan kaddara Hafsat Baby ke kika jawa kanki ita, domin babu ruwan Allah a cikinta. Kaddara mummuna wadda za ta same ka, akwai hatsarin mota, akwai a zo a yi maka fyaɗe, wannan wani abu ne wanda zai iya faruwa. Ana iya zuwa haka nan a ci mutuncinka ko a wulaƙanta ka, wannan duk yana cikin mummunar kaddara wadda za ta same ka, ko kai rashi na kuɗi. Amma kawai ki zo ki zauna ki yage jikinki, ki dasa kyamara a gaba, ki kwashe jikinki tas, ki tura wanda ya wa Allah ba daidai ba, wanda ya ci amanar Allah. Menene cin amanar Allah? Ya yadda zai yi zina da ke, kun zo kun ɗauka. Ya ci amanar Allah, ya ci amanar iyayensa, idan yana da mata ma ya ci amanarta. Amma da yake shi mai hankali ne, kin ga ai bai yadda ya ɗauki kansa bidiyon ba. Wancan bidiyon ku na farko din bai yadda ya ɗauki kansa ba, sai dai ke ya ɗauke ki. Sai kuma bidiyo na biyu wanda ke kika zauna saboda kina jaka, kika zauna kika yage jikinki, kika ɗauki bidiyon ki, kika je kika tura mishi har da fuskar ki.
To kalubalen ku mata, wallahi mata su suke yama ɗiɗi da wannan abin. Dan ni in gaya muku yanda aka zo aka tasa ni a gaba akan Nana ki tura mana bidiyo, Nana ki tura mana bidiyo, ba zan iya ba. Ni ba zan iya tura ma kowanne daga cikin ku bidiyo ba. Duk wanda yake tunanin yana son ya nemi bidiyon nan ya je ya nema can a wani wuri, amma ba daga gare ni ba. Ba zan tura ma kowa ba, saboda haka kada ma wanda ya ƙara zuwa ya mun magana ya ce min dan Allah dan manzon Allah in tura mishi hoton tsiraicin wata, ba zan tura ba. Yawwa, ku yi wa kanku kiyamin laili mata, na rantse da girman Allah idan ba ku yi ba, gashi nan an dinga kawo update ɗinku kenan. Wani ko nawa zai kashe don ya wulaƙanta ki zai yi. Sannan ka kiyaye mutuncin kanka a kan social media nan, ba aka zauna kai ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, ka wulaƙanta wannan, ka nemi sharrin wannan. Wannan fa shine dalili. Shine dalili da zai sa wani ya ce ko nawa zai kashe sai ya ga bayanka. Haka nan ma wani ya tasa ka gaba, ina ga kaje ka jangwalo masifa. Allah ya sa mu dace. Masu son growing account su je cikin mutanen da ni nake bi akan TikTok. Za ka kwaso mutane 10 domin za su yi maka follow back. Ni na gaya maka wannan, sai ka dawo comment section. Ka yi rubutu kuma sannan kai following mutane 10. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ka raba mu da mummunan kaddara, amma na faɗa na ƙara, wannan kaddara ke kika jawa kanki, Hafsat Baby.
Karan hauka ce je ni in haɗi mana in na isa. Ya za in haɗi? A sharar shinge ne zan yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen TikTok. Ke Hafsa, in gaya miki da ƴan mata su ba biya su waye, ku yi haƙuri ku yi shiru. Na rantse da Allah mutuwa cikin dangi kaka ce. Ba na ku ba ne kadai, banda na ji hallo ga wani hallo sabo ya fito. Shi kuma da na celebrity ne, in kun an ce celebrity, celebrity wanda dan cikin gida man da akuyar rago ma ya san kowa ne da aka kama sunan shi. To a cikin ƴan matan ka kai mai kwashe kwashe, wallahi a cikin ƴan matan ka ta kwaso ma masifa. Na rantse da Allah ita mata ta yi bidiyo tsirara da sucan nono wani haka take huɗu tana shashawa tana girgi. Dan Allah ban san shan kai, wallahi shan kai gare ka. Haba. Ku daidaita kamar da ka turo min ka janye kanka tura mishi, muna fulon juna amma dai ma WhatsApp. Allah iya gani mun WhatsApp ni da shi. Ya za in kama suna? Wata tsine mun zan kama suna, ba a kama suna irin wannan ai. To celebrity ne, in an ce celebrity dai uban kowa ya san shi. To ka hallo a kwashe kwashen naka na ƴan matanka, to wallahi a cikin ɗaya hallo ita ma hallo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yau da tsaraici ake neman trending. Kai daga ganin bidiyon wannan baiwar Allah inda aka sake shi, ita da kanta ta yi directing ɗin kanta, ita ne producer kanta, ita ne komai da komai, kuma ta sake tsaraicinta. Ko da a ce trending ne kike nema, ai wannan hauka ce, wallahi hauka ce. Kuma daga ganin wannan bidiyon ba ta tura wani ba ne, watakila ma bidiyon daga wurinta ne ya fito. Idan muka ce bidiyo na wancan baiwar Allah ba biyana ko me take da suna an fidda shi, to wancan wawancinta ne ya saka aka fidda mata tsaraicinta. Kuma wani lokaci mata wallahi kuna yin wasu abubuwa kamar wanda baku da hankali. Daga ganin namiji sai ku sake wa namiji, ai yana tura mun kuɗi, yana kaza kaza, sai ya kin tura masa tsaraicinki. So kina tunanin cewa ba za ku taɓa samun matsala da shi ba? Ai na yadda da shi, wai ai na yadda da shi. Wannan kalmar haushi take bani, na rantse da Allah. Gashi nan ana ce yawo da tsaraicin ki. In trending din ne kike buƙata ma kin samu. Eh, kuma tsaraicin ki an yawo da shi, an kalla wayannan abubuwan zuma zuma har ƙasa, katon tumbi kamar nawa. Allah sa mu dace, Allah rufa mana asiri duniya da lahira.
Allah sarki, Allah sarki Hafsa, ta yi sanyi kar Hafsa kake damu. A gurin na wasu naki wallahi ba komai ba ne ba Hafsa, wallahi a gurin na wasu naki ba komai ba ne ba Hafsa, ki haƙuri. Bidiyon ki aka wata biyu da aka turo min na gogi, ashe Allah sarki sai ya huddo su dace, sai ya huddo kin sai ya huddo. Dan Allah ran Hafsa ku rinka kiyayewa, Allah Ubangiji ya kiyaye duk wanda gwana bidiyon na sa Hafsa, inda bai ce ba Allah shirya Allah kiyaye, bai ɗauko hoton Hafsa iya zagin su ko rinka jin daɗi. Dan Allah dan Hafsa ki haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa Allah kiyaye, Allah kiyaye, na janjanta miki. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wallahi wallahi dan na wasu aka huddo na wasu in kuka ga wani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gurin Hafsa wallahi tsinin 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 kin wannan ne da nake yi a gurin Hafsa. Wayo Allah na matan ruwan na wanda suka kulla soyayya da wannan kamtsin da na kayya, wayo wani masiwar da za.
To yan bariki, yan uwanmu, yan kwalta, sai ai hattara a kiyaye, domin wanda yake sakin wannan bidiyoyin na sauran mata da kuke gani ba kowa ba ne ba, namiji ne, kuma a social media ɗin nan ake haɗuwa da shi. Sannan kuma difinsa da yake sawa ba shi ne akai ba. Babban abin takaicin ma wai ashe highest abin da yake bayarwa har su saki jiki ya irin wannan wai ₦50,000, ₦20,000 dar. Wallahi tallahi iya cifi idan ka ce zaka fita a garin nan ka cinye ₦20,000. Sai yake yaudarar su da wai shi irin gabjejen namijin nan ne, ya je ya ɗauko hoton wani ɗan Tanzania Swahil ya yaba akan difin sanan kwa mugun mai gona ne. Yanzu abun bakin cikin ma a nan shine Alƙur'an yana nan ya yi mata, ya yi wa mata, ya yaudare su da kuɗi da hoton wancan Kyakkyawan namiji dan Tanzania ya tara bidiyoyin mata sun fi 10. Sai dai mu ce Allah kai ya bashi nasarar sa. Sannan kuma duk wacce ya nashara ta a social media, kwaɗanta ya janyo mata da hange-hange da ɗan saurayin ki, ba za ki tsaya ki rufa kanki asiri. Hafsa, wacce bidiyon tsiraitin ta ya fita, ina yi miki jaje. Sannan duk wanda ban tura wannan bidiyon ba, da Allah ya sauri ya min magana, saboda gobe zan rufe tura wannan bidiyon, saboda aikin da babban oga kenan ya sani shine shedan. Kun san mu ba ma bashi kunya. To da Allah da Annabi, duk wanda ban tura ba ya hurry up ya min magana idan yana so zan ci gaba da tura, saboda ni ma idan ni ce ba ƙyale ni za a yi ba. Amma I hope kusan cewa ni da tsakanina da Hafsa ba ni da wani problem issue da ni da ita. Kawai a haka rayuwar kwaltar take, sai dai haƙuri. To Hafsa, ina yi miki jaje. Sannan yan bariki da ake ta cewa wai wani wai kaza Hafsa ta yi, a'a fa, billahi lazi a fa, ai ta bariki idan aka ce abu ya samu ɗayan ku, ai zaman makoki ake yi, saboda yanda zaki iya jin wuf ke ma kin tsinci kanki a social media. Na rantse da Allah baki zato ba a yau ne ba, baranta na ma wanda suke cewa kaza kaza da kaza din akan ta, dukkan tafiyar ku duk ɗaya ce. Don haka billahi lazi fa bariki fa.
Ke yarinya dan bara uba, an sake kaya kaya duma duma, dan bara uba, karki bari depression ya kashe ki. Ba abin da bai a duniyar na, a duniyar na aka same shi kuma dan bara uba, na san kina da kaya. Eh, in an ce ba za a aure ki arewa ba, ki zo Lagos ne zan aure ki. Eh, mutane suna ta zagin ki, ina ya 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 a suna sa abin fa suna so. Me yasa irin wannan abin da shi ke trending? Why is it trending? Eh, me yasa irin wannan abin, irin wannan video kuke so? Come on body dan bara uba.